Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 47 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da asuba da ya dawo daga sallah, kamar ta tashi ta raba makwanci haka take ji, amma dai ta daure. Ai kuwa bai daɗe da kwanciya ba zuciyarta ta fara tashi. Kafin ta yi wani motsi amai ya taho mata. Haka ta ɓata shi da zanin gadon, sai kuma ya ruɗe ya koma yana faɗin, "Sannu Sunaima, dama baki da lafiya ne?" Haka yake ta faɗa yana rawar jiki. Ko ƙyama aman baya yi, sai kuma ya bata tausayi. Shi ya kai ta toilet ta gyara jikinta ta yi wanka bayan ya cire zanin gadon da kayan da ta ɓata ya wurga kayan wanki. Sauya zanin gadon ya koma ya kwantar da ita yana jera mata sannu. Gari na wayewa ya ce su je asibiti, ta ce ta warke, lafiyar ta ƙalau. To ganin ta tashi garau ya sa ya ƙyale ta. A ranar yake faɗa mata gobe sunan matar Saifullahi. Ta maraice ta ce don Allah ya kai ta. Sai da ta kusan yin kuka ya ce gobe ita da su Wasim za su tafi gabaki ɗaya. Idan suka kwana ɗaya su dawo ranar Litinin da safe. Sunaima ce ta fara murna da farin ciki. Da yamma suka tafi suka yi ma mai jego da bebi siyayya na kaya masu kyau, sannan suka biya gida. Sunaima ce ta faɗa wa Inna da yaran za su je. Nan suka taho. Sunaima na ta murna yau Suleiman ba zai dame ta ba tunda ya yarda ta ɗauko yaran. Shi kuma ganin kulafucin ta kan yaran yasa ya ce su taho da su gabaki ɗaya. Gani yana tausaya mata ne ganin bata jin daɗi. Hakan ne yasa ya ɗaga mata ƙafa ranar ta kwana da yaran ta. Washe gari Lahadi ƙarfe 10 na safe suka ɗauki hanyar Ƙaraye. Suleiman shi da kansa ke tuƙin, Sani na gida. Sunaima na gaban mota, Wasim na baya, Wafiya kuma na jikin Sunaima. Suna hira da Saraki. Ita ma tafiya bata yi nisa ba, Sunaima ta fara bacci wanda baya isar ta a kwanakin. Suleiman ne ya samu damar ƙare mata kallo. Yana ƙara ganin farin da ta ƙara da kuma yadda ta kumatu. Bai kawo komai ba a ransa, yana tunanin hutu ne da canjin yanayi. Shi yasa ta koma haka. Ƙarfe 12:30 na rana suka isa Ƙaraye gidan Saifullahi inda ya gina gadon mahaifinsa, ginin zamani mai kyau. Ba nan suka fara zuwa ba sai da suka biya gidan Saifullahi suka gaisa da mama. Da yake ba su da wani nisa sosai. Ta ji daɗi sosai ta rasa ina za ta saka su. Nan suka yi azahar suka sha fura da ɗan wake. Ita ma ta yi taron ta ita da ƴan uwanta. Sai azahar suka isa gidan suna, su Nema da yaran suka shiga cikin gidan Saifullahi. Suleiman kuma da Saifullahi suka koma can gidan Sule, can gidansu inda ba yalwar jama'a sosai. Khadija ce ta rasa inda za ta saka Sunaima sai murna take yi. Tana nuna ta tana matar Suleiman ce, ana mata maraba. Tana ji ana faɗin ita ce yayar matar tasa da ya aura. Khadija ta ce i. Tana ji ana cewa Allah sarki gashi ta riƙe yayan uwarta. Ita dai bata ce komai ba. Nan ta ba Khadija abin da ta zo mata da shi, ita da Suleiman. Sai godiya take tana nuna wa mutane turaman zani huɗu da rigunan yara sai sabulai da omo. Su Wasim sun ga yara suna tsakar gida suna ta wasan su bayan sun ci abinci. Ita kuma Sunaima suna uwar ɗaki kan gadon mai jego, a can ta ci alala. Ta ci sosai da kunu. Da kunun zaƙin da aka yi domin sun yi mata daɗi. Da yamma har yamma tana nan zaune a gadon mai jego. Tunda suka zo bata ƙara saka Suleiman a idonta ba sai da daddare. Sun yi waya da shi ya kira ta yana tambayar ta ba matsala, ta ce ba komai. Ya ce to sai da safe in za su wuce zai shigo. Su a nan za su kwana gidan Saifullahi. Daga nan ya tambayi yara, ta ce ga su nan kusa da ita. Da yake ɗaya ɗakin aka saka mata katifa ita da yaran. Da gajiya ya sa duk suka bige suna bacci. Ita kanta a gajiye take tun da rana take son ta samu waje ta ɗan kwanta ba ta samu dama ba saboda taron jama'a. Sai da Sai da yamma tai suka ragu da Khadijan ta lura sai faman gyangyaɗi take saman gadonta. Ta sa aka gyara mata ɗaya ɗakin da ke ɗauke da katifa. Bata yi bacci ba sai da ta yi wanka saboda ba za ta iya kwanciya haka ba. Allah ya sa akwai banɗaki a ɗakin. Samun wanka ya sa jikinta ya mata daɗi, ta yi bacci sosai cikin salama. Kamar jiya, domin babu Suleiman a kusa da ita, dama babban tashin hankalinta ya ce zai raɓe ta. Wannan shine babban matsalarta. A yanzu kuma da babu shi, shikenan sai ta samu lafiya. Gari na wayewa suka fara shiri saboda da wuri za su koma. Yayan mai jego ita ta yi wa su wasu wanka ta shirya su, ita kuma Sunaima ta kintsa kanta cikin shigar jallabiya wacce cikin waɗanda Hajiya Karama ta bata ne lokacin da suka zo Abuja. Tunda ta tashi da safe ta ji bata sha'awar cin komai sai waina da ƙuli-ƙuli. Kuma ka zo waje baka ɗora musu ɗawainiya ba, yasa ta bari sai ta koma gida. Sai ta sa a yi mata. Ko breakfast ɗin da aka yi musu bata iya cin komai ba, zuciyarta ta ji tana wani iri. Yanzu ko ƙamshin madara bata so. Yaran kaɗai suka sha tea ɗin da soyayyen ƙwai. Ƙarfe 9 na safe Saifullahi suka shigo gidan domin Suleiman ya ga bebi, wacce ta sunan mahaifiyar Saifullahi Hauwa'u, za a riƙa kiranta da Jidda. Lokacin ba kowa a gidan daga ƙanwar mama ita Khadijan sai yayarta guda ɗaya da ƙanwarta, kuma suna harabar gidan suna suyan nama na raguna biyun da Saifullahi ya yanka. Ko da suka shigo, Sunaima na bedroom, Khadija ce tara suke gaisawa, aka miƙa mai Jidda. Ficewa ta yi ta ɗauko mayafi. Tare suka fito falon da Khadija suka iske su Wasim sun ga baban sun maƙale masa. Yana riƙe da Jidda yana kallon Wasim ya ce, "Yaya ne abbana, kana son baby ne?" Da sauri ya ɗaga kai yana faɗin, "I daddy." Anti ta tafi da ita. Sai da ya ɗago ya kalli Sinema da ke gaishe shi ya amsa yana faɗin, "Lafiya lau. To ke kin ji Wasim na son baby, ya ce mu tafi da su." Murmushi tai tana daga tsayen. Ƙofofin hancinta take buɗa saboda ƙamshin soyayyen naman da ake yi a tsakar gidan. Wani irin daɗi yake mata. Wani salama take samu yasa bata ba maganar Suleiman muhimmanci ba. Ta ce su taimaka su ba mu aron Jiddan ko don Wasim. Saifullahi ne ya kalli Khadija yana faɗin, "Me jego, kin ji fa? Ke sai ki bata? Ko da yake na san ko kin bata Ƙaraye zai ce a'a. In kina son baby ki haifi naki." Saifullahi ne ya riƙe baki yana faɗin, "Ka ji sharri. Salon su ne mata ga baki na ko? Wallahi kada ki yarda da magana sani mai baki Jidda ce har abada. Dama shi yake son ya faɗa hakan." Ya ƙarasa faɗa yana hararsa. Dariya Suleiman yake yana kallon Sinema da ita hankalinta baya kansa. Shi ma ya lura da haka. Ido ya saka mata kafin ya ce, "Kina lafiya kuwa?" Da sauri ta gyaɗa kai. Jinjina kai ya juya ga Khadijan yana mata barka da fatan Allah ya raya. Ta amsa lokaci ɗaya tana mai godiya da abin arzikin da suka gani. Ya ce ba komai. Sai hirar ta koma tsakanin Saraki da Saifullahi, yaran kuma suna ta wasan su a falon. Khadija na gefe ita da Sinema da ƙamshin suya ya tafi da ita. Sai buɗe hanci take yi. Bayan son cin waina yanzun nan kuma so take ta ci wancan naman. Yawunta sai tsinkewa yake, gabaki ɗaya ta ma rasa nutsuwarta. Daga sai a'a take ce ma Khadija in tai mata magana. Sun ba da lokaci sai wajen 10 suka shirin tafiya. Da aka ba su kayan karyawa, Suleiman ya ce mama ta cika musu ciki sosai. Sallama suka yi da juna Sunaima da Khadija. Suleiman ya ɗauki kayan su, ita da yaran suka fita waje. Har harabar gidan ta raka ta ita da 'yan uwanta suna tai mata fatan zuwa gida lafiya. Sunaima kamar ta ce Khadija ta san mata naman, sai dai bata ce ba. Kamar kuwa ta sani, sai gashi yayarta ta kawo nama da yawa a leda. Ta bawa Sunaima. Tana cewa ba yawa. Kamar ta saka Sunaima a cikin Sunaima kamar ta saka ta a cikin aljanna haka ta rungume ledar naman tana godiya. Bata fito ba, tana daga bakin gate take ɗaga masa hannu. Saifullahi sai gobe Talata zai taho, amma tare suka tafi da shi gidan mama suka yi mata sallama.
Ita ma da 'yan ƙulle-ƙullenta na su yaji, kuɓewa, daddawa da garin kunu. Da dai sauransu ta ba ma Sunaima. Su sun kuma ta ba su chocolate da yawa tana godiya da abin arziki. Hajiya sun zo sun kawo mata kuɗi daga wajen Abba bayan hidimar da suka kawo wa mai jego. Ita ma har bakin mota ta rako su tana saka musu albarka. Ita da Saifullahi suna tsaye har motar su ta ɓace wa ganin su. Suleiman da Sunaima na gaban mota, yaran suna baya suna cin chocolate ɗinsu. Suleiman wani abu ya bashi mamakin ganin yadda Sunaima ta rungume ledar da ke hannunta. Ga kuma wanda mama ta ba su, warin daddawa duk ya ishe sa. Duk da mai kyau ce. Amma ai yana jin tashin ta. Rabin hankalinsa na wajen tuƙi, ya waigo yana kallon ta. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Wai ita ledar daddawa ce kika rungume, Sunaima? Warinta ya ishe ni. Ko za mu tsaya ne na sa ta a cikin boot?" Da sauri Sunaima ta girgiza mai kai. Ta ce, "A'a, don Allah ka bar min ita, wallahi ƙamshinta daɗi yake min." Ta faɗa cikin wani iri har tana wani lumshe ido. Baki ya saki yana kallon ta kafin ya ce, "Ita daddawar ce take miki ƙamshi?" Kai ta gyaɗa mai tana faɗin, "Wallahi baka ji yanda hankali na ya kwanta ba da nake jin ƙamshin ta." Kai Saraki ya girgiza kafin ya maida hankalinsa wajen tuƙi, lokaci ɗaya yana faɗin, "Da alamu kila hancinki ya samu matsala." Tana jin shi bata ce komai ba illa ci gaba da buɗe leda hannunta tana jiyo ƙamshin naman da Khadija ta bata. Leƙa ledar ta kafin ta saka hannu ta ɗauki ɗaya ta saka a baki. Tana taunawa har bakin tana haɗuwa waje ɗaya saboda yanda zaƙin naman ya haɗe da yawun bakinta. Suleiman kaɗan ya rage bai buga ma wani mai mota ba saboda kallon Sunaima. Da sauri ta ce, "Saraki, kula fa." Sai da ya daidaita kan sannan ya sake kallon ta yana faɗin, "Me kike ci kuma?" Tana tauna naman ta ce, "Nama ne." Cike da ƙarin bayani ya ce, "Nama kuma? Ina kika samu nama?" Sunaima na ƙara tura wani nama a bakin ta ce, "Naman suna ne. Khadija maman Jidda ce ta bani." Suleiman ne ya kaɗa kai yana faɗin, "Lallai kina son cin naman nan. Tun a mota ba za ki bari a koma gida ba?" Sunaima ta ce, "Baka san yadda yawuna yake ta tsinkewa ba ne, wallahi tunda suka fara suyan na ji ya shiga raina. In ban ci ba kamar zan mutu haka nake ji. Kaga yanzu da nake ci, ci nake yi kamar an min gafara." Cike da wani ƙarin mamaki ya ce, "A lalle ba shakka." Haka kawai ya faɗa ya ci gaba da kallon ta yadda take cin nama. Tun yana ɗaukan abun wasa har dai ya ga ba na wasa ba ne, sai ci take tana kuma ƙara cusa wani. Cikin wani yanayi ya ce, "Sunaima, ba za ki bar naman nan haka ba? Kada fa ki ci da yawa cikin ki ya lalace." Bata ma ba maganar sa muhimmanci ba. Ta ce, "Babu abin da zai mun." "To ai baka sani ba, ban ma fa ci komai ba tun jiya." Kai tsaye ce, "Saboda menene?" Kai tsaye ta ce, "Ni yau waina mai kuli-kuli nake son ci. Ba na son ko warin madara yanzu. Da kuma ban samu ba na samu wannan naman kamar an min gafara, Saraki." Zuwa wannan lokacin ya fara wani tunani, cikin ƙara nazarin ta ya ce, "Yaushe kika fara daina shan madara?" Sunaima ta ce, "Oho, ni na ma sani ne." Daga nan bata ƙara magana ba ta ci gaba da cin naman ta, shi kuma yana kallon ta. Rabin hankalinsa na wajen tuƙi. Sai da ya ga za ta cinye naman duka sannan ya shammace ta ya warce ledar yana faɗin, "Ai ba ke kaɗai aka ba mu naman ba, malama." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka yi haƙuri. In muka koma gida zan siyo nama Magajiya ta soya muku." Yana yar dariya ya ce, "Mun ƙi wayan. Ke ki bari in muka koma su soya miki mana." Tana sosa girar ta ce, "Ai wannan nake so. Ko sun soya ba lallai na ji ya shiga raina ba kamar wannan ɗin." Saraki ya ce, "I mu ma haka na suna muke so." Ta yi magiya amma ya hana ta, yana mata dariya ta koma ta juyo da kai tana turo baki. Shi kuma ya amsa ne domin ya ga abin nata ya wuce hankali. Kada ya mata illa. Daga nan Sunaima sai ta fara gyangyaɗi sai bacci. Suleiman na ta magana ya ji shiru, ya leƙa ta ya ga ta yi bacci. A fili ya furta, "Na ga canje-canjen matan nan fa ya yi yawa." Haka ya faɗa a fili yana ci gaba da tuƙi. Sun kusa isa Kaduna ta farka, Allah ya kai idonta kan mai gurasa a tasha. Gurasa kuwa mai kuli-kuli. Da sauri ta ce, "Saraki, tsaya tsaya, gurasa."
Shi da farko ma har ya firgita sai da ta ce gurasa ya sauke numfashi yana faɗin, "Naman bai cika miki ciki ba ne?" Da sauri ta ce, "Please ka kira shi kada ya nisa." Gangarawa ya yi gefen titi yana faɗin, "Anya kuwa Sinema ba za ki bari mu koma gida ba su magajiya su miki mai tsafta? Duba wannan fa ki ga duk ta sha ranar tasha." Sinema ce ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ita nake son ci. In ba ita ba ba zan iya cin wacce kake magana ba." Sai kuka. Yana ganin haka ya buɗe motar ya fice yana faɗin, "To meye na kuka? Bari na siyo miki." To masu sauraro, a nan zan dakata.